Bayan haka, ina miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, PhD, da ya ba mu dama, ya ce duk abin da za ka yi, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ya ce ina alfahari da wannan hukuma taka, ina son kuma na san za ka iya, ina son a jawo mutane saboda project ne da zai taimaki mutane, kuma na san za ka iya jawo su, kuma na san za ka iya taimakon su. To wannan ba karamar dama ba ce ba, kuma ba karamar amana ba ce ba ya ba mu, kuma ba karamar aiki ba ne ba. Amma in Allah ya yarda, da taimakonku da goyon bayanku, burinmu da burin shi zai cika insha Allah. Bayan haka, mai girma darakta ya riga ya yi duk jawabin da ya kamata a yi technically, ma'ana a ɓangaren aiki. Shi ma mai girma PC ya yi duk jawabin da ya kamata a yi ɓangaren aiki. Sai dai in ɗan ƙara wani abu ba da yawa ba. Da mai girma gwamna ya bamu amana ta a taimaki mutane, a jawo mutane. Tun daga tsarin mu muka ce in Allah da zai gani kuma. World Bank suna abin nan korafi cewa mutane sai a yi project, amma ba su ɗaukan project ɗin matsayin nasu, sai su ɗauka aiki ne na gwamnati. Na ce eh, akwai dalili, kuma in Allah yarda za a gyara. Dalili na farko, za a ba da aiki, sai dai mutane su ga an ɗauko aikin nan, an zo an kafa, an tafi. Ba su san wa aka ba ba, ba su san masu aikin ba. Wani aikin ma, kamar yadda PC ya magana, leburanci ne kaɗai za a iya ɗan yi. Kun kawo kayanku, kun kafa, kun tafi, naku ne har yanzu. Sai na ce to insha Allah za a canza wannan tsarin. Kuma in aka ba da ayyuka, sai a ga kusan kashi 80 na aiki yana barin Katsina take. Misali, idan ka ce a zo a gina maka tanki na ruwa na ƙarfe, daga ran da ka ba da mobilization, to a ranar ɗan kwangila zai tura mobilization ɗin zuwa kamfanin ƙarfe. Muna da ƙarfe a Katsina? Babu da shi. Kamfanin ma da ke akwai baya aiki. Saboda haka za a je a siyo ƙarfe. Wannan kuɗi da aka tura mashi, ko kana so ko baka so, dole kuɗin nan sun baka. In an gama, ya ɗauko ya zo. Ƙarshen ta ma ƙauyen da za a yi aikin ba wanda ke iya irin arc welding ko MIG ko MAG welding da ake buƙata. So ƙarshe da welder shi zai zo, a zo a yi aiki a tafi, kuma dole a biya shi. Sai mu dawo a yi ta ƙorafi, ga kuɗi yana turowa, amma mutanen ba su karuwa da su. Shi yasa sai muka zo da tsari cewa a wannan misali da na yi na aikin abin nan tanki, to Allah da mu za mu yi na concrete. Da muka kawo shawarar yin abin nan aikin concrete, sai muka kira injiniyoyi, muka ce ku zo ku zana mu, mun san nawa ake yin na ƙarfe, to a zana na concrete mu gani. Aka zana, muka ga abu ne mai yiwuwa. To me yasa kuke son sai an yi na kankare? Na ce dalili na na farko shine duk Katsina ba inda za ka yi tafiyar kilomita 5 babu yashi. Sannan muna da dutse.
Siminti farashinsu kusan ɗaya ne duk Najeriya. Ɗan rodin da za a sa ciki shi ma kusan farashinsu ɗaya. So idan akwai abu hudu da za a yi amfani da shi na aikin concrete, to muna Katsina na da biyu. Kuma ƙarshe, ƙauyen da ka ba da aikin concrete suna da yashi. Saboda haka kuɗin yashin nan zai tsaya a wannan ƙauyen da ake abin nan kwangilar. Tun daga lebura da zai ɗebi yashi ya zuba ma tifa, da mai tifa, da bakanike, da vulcanizer, da wane ne, duk za su ci gaba da cin abinci har a gama wannan project ɗin. Hatta yarinya da ke jiran a biya lebura ta yi ciniki, tana nan tana jira, sun ƙaru. Idan babu kamfanin tsakko abin nan fasa dutse, to a kawo su su zo su fasa dutsen, domin ga kasuwa nan an buɗe musu, za a saya. Process na fasa dutsen nan, wani zai kafa kamfani, za a ɗauki ma'aikata, za a ci gaba da rage talauci a Katsina. Sai muka kai ma mai girma gwamna shawara. Kafin in gama ba da shawara ya ce, "Ɗan Kaba, wannan tsarin ya yi, a je a yi." Na ce, "Your Excellency, idan ka ba da aikin concrete, duk yadda mutum ya kai da ƙwazo, sai ya yi wata ana ginawa. Sai an yi wata 'yan wannan karkara suna gurgurar ɗan kwangila. Sai an yi wata ɗaya suna cin abinci. Duk yadda ka kai da sauri, balle ma da wuya za a gama shi cikin wata ɗaya. Amma in aka ba da na ƙarfe, cikin kwana 3 sai a zo a kafa a tafi. Bayan haka, babu abin da za a balla a jikin concrete. Saboda haka concrete zai daɗe bai lalace ba. Kuma mutanen da suka kawo yashi, 'yan ƙauyen, sun ɗauko yashi, sun ɗauko dutse, an kawo ruwa, an yi hidima da su. To tun daga kafa gina abin sun ɗauke shi nasu, domin da su aka gina shi. Da wuya za su zo su balle shi. Akwai zuwan su ciki. Sannan muka ce idan za su je aiki, akwai shugaban ƙaramar hukuma, sai a kira shi a ce za mu zo ga aikin da za mu yi. Shi ne chief security na ƙaramar hukuma. Babu wanda bai sani ba a ƙaramar hukumar shi. Akwai hakimi, akwai magaddai, akwai masu unguwanni. Duka a jefa su cikin wannan scheme ɗin. Bakin gwargwado, wani yana da tifa, wani yana da yara ba aikin yi, wani yana da yashi. Kai, abubuwa ga su nan da yawa. Mai girma gwamna ya ce, "Ɗan Kaba, je a yi wannan abu." Idan ɗan kwangila ya zo a karkara, to mutumin karkara ya ga mai taimakon shi wanda zai ba shi wani abu, ya ga wanda zai karu da shi. Shi yasa muka zo da tsarin concrete domin jiha ta karu, wuraren da za a yi concrete din, abin nan project din, su ma su ci su sha a ciki. Saboda haka ina kira ga main committee da kuma sauran committee, wannan aikin naku ne tun daga yau. Kamar yadda yayana ya yi bayani, akwai technical abubuwan da ba a sani ba, amma ku je, za a yi aikin nan tare da ku. A gaban ku za ku ga ana yi tare da ku, za a nemi shawarar ku, kuma za ku rungumi wannan aiki kamar naku. Chairman, mun sa youth leader a ciki. Idan mutum ya zo a karkara, muna buƙatar aƙalla kashi 70 na ma'aikatan da za su yi menial aiki su zama daga wannan ƙauyen. Idan baka san su ba, to mun haɗa ka da shugaban ƙaramar hukuma, an haɗa ka da hakimi, an haɗa ka da woman leader, an haɗa ka da youth leader. Me ya rage? Aiki. Saboda haka wannan project da za a ƙaddamar yau naku ne, ku rungumi abinku, kuma gwaji ne za a yi. Ku yi ƙoƙari ku kama, Domin in aka faɗi sai aikin bai yi ba, to za a hukuma a ci gaba da aiki kamar yadda aka saba. Yanzu da an kira kowa, ina tunanin bakin gwargwado a karamar hukuma ne, in aka ce ga ciyaman, ga hakimi, ga youth leader, ga woman leader, ga party chairman, ga sauran jama'a, kusan ba a baro kowa ba. Kuma umarni ne da mai girma gwamna ya bamu, ya ce ku je a rungumi mutane kuma a yi aikin nan tare. Da wannan dogon jawabi nake amfani da wannan dama mu ƙara miƙa godiya ga ma'aikatan Small Town Water Supply and Sanitation Agency, saboda aiki aka yi ba dare ba rana, tsaye suke. Kuma muna godiya ga FPIU saboda guidance da kuke ta bamu. Muna godiya ga Honorable Commissioner da bai samu zuwa ba na Water Resource saboda goyon baya da ya bada. Sannan muna godiya gare ku duka tare da fatan alheri, tare da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Ƙofar mu buɗe take idan akwai.